Haƙƙin iyaye ya ƴan uwa haƙƙi ne mai girma a cikin addinin musulunci. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa ambatan yi masa bauta shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, da kyautata ma iyaye tare da juna a cikin Alƙur'ani. Ya faɗi haka cikin abin da ya shafi Banu Isra'ilawa, al'ummar da suka wuce baya a kenan. Ya faɗi haka cikin abin da ya shafi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Tun lokacin da muka riƙe alƙawari da Banu Isra'ilawa, zurriyar gidan Yaqub, muka ce su la ta'buduna illa Allah, ka'idar ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah. Sannan wa bil walidayni ihsana, ku kyautata wa mahaifa. Kaga wannan al'ummar da suka gabace mu kenan, abin da Allah ya riƙe alƙawari tsakanin su da su kenan. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma Ubangiji ce wa abdullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Sannan ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Sannan an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Bautawa Allah shi kadai yake ta masa. Kaga abu ne mai girma tunda har aka hada shi da bautar Allah a cikin Alqur'ani mai girma a wurare daban-daban. Zan tunatar da kai hadisai guda biyu. Hadisi na farko, shahararren hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mummunar addu'a ga mutane guda uku. Jibril kai ya mummunar addu'a gare su, manzon Allah ya ce amin. Mutum na farko wanda watan Ramadan ya shigo har ya fito har ya wuce ba tare da yayi aikin kirki da za a yi masa gafara ba. Malaika Jibril ya ce Allah ya kaskantar da shi, Allah ya wulaƙanta shi, manzon Allah ya ce amin. Mutum na biyu, mutumin da ya riski mahaifansa guda biyu suna da rai ko ɗaya daga cikin su ba tare da yayi wani aikin da'a da za su yarda da shi ba, irin aikin da'a da zai zama sanadiyar shigar shi aljanna da tsirarsa daga wuta. Mala'ika Jibril ya ce Allah wulaƙanta shi ko Allah ya kaskantar da mai haka din. Yace da manzon Allah sai amin, manzon Allah kuma ya ce amin. Mutum na uku, mutumin da aka ambaci manzon Allah a wajensa bai masa salati ba. Aka ce annabi Muhammad, sai kai shiru a madadin sai gaggawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kai shiru baka ce komai ba. Shi ma mala'ika Jibril ya ce Allah to zarta shi, Allah wala kan sai a Allah ya ce sai amin. Kaga wannan ko shakka babu akwai razi da firgici a cikin wannan. Da haka ya kamata ka yi iyakacin ƙoƙarin ka nemi gafarar mahaifanka, musamman ana cikin wannan wata mai alfarma na Ramadana. Ka nemi su yafe maka cikin abin da kake musu. Wajibi ne da ya biyayya ga mahaifinsa ko da mahaifinsa ba musulmi ba ne, ballantana kuma ya zama musulmi. Wajibi ne ya bi umarninsa matuƙar ba ya umarci shi ba ne da sabawa Ubangiji. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Kuma cikin iyaye guda biyu idan an haɗu, haƙƙin uwa ya fi girma sama da haƙƙin uba. Tunda wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin mutane wa ya kowa haƙƙin in kyautata mu'amala ta da shi, manzon Allah ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Haƙƙi uku sannan ya ce mahaifina. Dan wannan ya nuna girman haƙƙin mahaifiya idan an haɗa da na uba, wato ya tsara na uba ɗin girma. Su biyun duk suna da haƙƙi a kanka, dole kai musu da'a, dole kai musu biyayya. In kana magana da su ka rinka yi da magana da sai ƙunshi girmamawa, kar ka ɗaga murya akan muryar su, kar suna cikin magana ka yanke su ka jira har sai sun gama sannan ka ba su amsa gurgurdan abin da ya kamata ka ba su amsa. Wannan wajibi ne. Kula da abincin su, suturar su, maganin su, wurin kwanan su, lafiyar su, duk wannan wajibi ne. Gayar da su, tuntubar me suke ciki, gabatar da bukatun su akan bukatunka, wannan duk wajibi ne. Duk da da yake neman albarka, da yake neman tsira gaban Allah ranar tashin kiyama, haka suka ba yi tsakanin shi da mahaifarsa. Allah ya tsare mu.